Ta tabbata dai kujerar Osinbajo tana ƙasa tana dabo. Wata ƙungiya ta shugabannin kudu da kuma yankin tsakiyar Najeriya wato SMBLF a ranar Lahadin da ta gabata ta ƙaddamar da cewa tabbas akwai babbar damuwa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa wato Farfesa Yemi Osinbajo, biyo bayan takaddamar da ta kunno kai dangane da ofishin nasa kwanaki kaɗan da suka gabata. A sanadiyar haka ƙungiyar ta buƙaci fadar shugaban ƙasa da ta fito ƙarara ta bayyana abin da take nufi akan mataimakin shugaban ƙasar, ko kuma ta gaggauta mayar masa da ƙarfin ikon da a baya ya rataya a wuyansa. Wannan buƙata na zuwa ne a yayin da shugabannin ƙungiyar suka fidda wata sanarwa yayin ganawa da manema labarai a birnin Eko ta jihar, inda suka ce rage wa mataimakin shugaban ƙasa ƙarfin iko a ƙasar na wasu nauye-nauye wanda a baya suka rataya a wuyansa na cin karo da ambaton gwamnonin jam'iyyar APC waɗanda suka ce babu wani zaman doya da manja da ake yi a fadar shugaban ƙasar. Ƙungiyar ta SMBLF cikin wata sanarwa da ta gabatar da sa hannun shugabanninta sun nemi fada ta shugaban ƙasa da ta tabbatar da ƙarfin ikon da ya rataya a ofishin mataimakin shugaban ƙasa, da a cewarsa an samu akasin haka makonni 2 da suka gabata. Kamar yadda jaridar Nigerian ta rawaito, a yayin fadar shugaban ƙasa da ta bayyana cewa ba abin da ke faruwa da ofishin Farfesa Osinbajo, ta ce tabbas wannan manuniya ce da ke haskaka wata babbar damuwa a ofishin mataimakin shugaban ƙasar, duk da ba su kai ga sanin irin nau'inta ba. Ana iya tunawa cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari makonni kaɗan da suka gabata ya ƙaddamar da majalisar baiwa shugaban ƙasa shawara kan tattalin arziki, biyo bayan rushe kwamitin tattalin arzikin ƙasar wanda mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo ke jagoranta. Sannan jaridar BBC kuma ta rawaito cewa yayin da wasu ke yi wa lamarin san barka, wasu dai na kallon mataimakin a matsayin yunƙurin rage ikon mataimakin shugaban ƙasar.
Ƙwace goruba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki.